A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada.
Kin ga yadda ya kai kyau sosai ko?
Kullum maganan ka kenan, duk kyau na ai ban kai ka ba.
To ya za a yi ba zan faɗi kin yi kyau ba saboda ina son ki. Mu ga hotunan da muka yi ɗazu ko? Amma ma san na fi ki kyau fa ko?
Ba wanda ka fi ni kyau, ai mace ko ba komai dai ai mace yar kwalliya ce.
Salamu alaikum. Mai farin jini. Farin jini magana nake.
Kai ne mai farin jini?
A'a, kai ne. Ka manta sunanka ne?
To gaya mishi da kai nake ba da shi nake ba.
Baba lafiya?
Baba lafiya?
Ba da kai nake ba, da shi nake. Dole mu yi magana da shi. Kwana da kwanaki ina kiran wayanka baya shiga. Neman ka nake.
Ni kuma baba? Kin san ni ne?
Baby, wai me yake faruwa ne?
Kin ga ki kwantar da hankalinki mana.
Dole mu yi magana da shi. Kwana da kwanaki ina kiran wayanka baya shiga.
Wayarwa ni? Dan Allah baba, kan mu fara haka da ke baba, ni ba ban san ki ba. Idan ma bara kika zo zaki, dan Allah dan Annabi kawai ki ce a baki ki tafi. Idan kuma wani abin ne ya kawo ki, nan ma sai ki faɗi uzurin ki ki tafi, amma ba sai kin mun sharri ba kin ce kina kira na a waya da.
To shikenan, tunda ka ce haka shikenan, ita rayuwa ba yanda ba ta kasancewa ko?
Ki haƙuri, kin san mutane ne ba sa son gani na tare da ke, dole za a ringa samun yan matsalolin nan.
Wannan babun ma kuma ta zo baby tana ce maka.
Ni me haɗi na da ita? Allah ya haƙuri, kin san ina son ki ai ko? Ko ba zan iya kula ko.
Alaikum.
Sannan mai farin jini. Ɗago kai man ka kalle ni. Gurinka na zo ka sunkuyar da kai.
Wurin wa?
Yau kwana 5 kenan ina neman.
Ni kuma?
Baby, wace wannan kuma wai?
Ni fa ban taɓa ganin ta ba fa.
Ka ta malama, da shi nake magana ba da ke ba.
Wai in tambaye ku mana, ni me alaƙa ta da ku ne? Na san ki ne?
Nan kuma ka zo ka tare baka san ni ba. Kana nufin wulaƙanta ni za ka yi?
Me abin wulaƙanci? Ni fa ban taɓa ganin ki ba.
Baby, wannan ne yake faruwa? Wace wannan wai?
Wace wannan?
Ni fa ban san ta ba.
Saboda wannan, bari in gaya maka kaji, ina son ka. Duk duniya ba wanda ya isa ya raba soyayya.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Banza, ki zo kina kallo na kina faɗa min wannan banzayen maganganun naki. Banza kawai, waye babanki?
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Nawa ya tara, nawa ya zuba miki account?
Kowa hada-hada.
Banza. Baby, ka daina kula irin wa'annan yaran, irin wa'anda talauci ya musu yawa ne kuma ka zo kana kula irin su su zo su raina ni.
Ni fa ban san su ba baby. Ban san ta ba.
Kaman dariya.
Yau dai ana yanta wani yana ruwa tsamo tsamo.
Waye wannan?
Wani ne na ce.
Okay.
Kai kana da matsala, duba nan ciwon nan.
Ina ruwanka da shi?
Sannu. Yanzu bari mu je mu yi oda ko?
Mu je ko? Ka taso mu je da Allah a baka koda da wannan
Har da ruwa za a haɗa mu.
A ƙarya kuke wallahi.
Banzaye ƴaƴan talakawa su zo duk su bi su damu mutane. Ni wannan abu.
Matsala, suna da matsala ne.
Eh, wallahi ta aka dan ladi ba mutumin kirki
Salamu alaikum. Ai gwara da na gan ku a tare.
Salamu alaikum. Allah ya kawo mu.
Ku gode, ku gode.
Zauna nan, zauna nan, kai bayani.
Ranki daɗe. Na san gidan nan duk munafukai ne. Kowa ya san wace ce ni. Kina ganin wannan ranki daɗe, aikin zan ni likita ce. To shine nake so in gaya miki, duk wanda bai da lafiya ina da magani. Koma waye da izinin Allah zan mai magani ya warke. Ko ciwon hauka ne ina ba da magani a warke da izinin Allah. Saboda ba inda ban yi magunguna kala-kala ba. Ke mahaukata ina warkar da su. Ke dabbobi ma karnuka da su shanu da su kare da su kura da su giwa da su damusa.
Mahaukata ba nan gida. Akwai mahaukata.
Gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Me yake faruwa haka?
Kowa hada-hada.
Me haka?
Baba.
An hajiya, me ya faru?
Kai kai kai.
An hajiya. Inna lillahi wa an hajiya yayi gamu.
Baba. Ba gamu ne ba.
Wannan wani irin abu ne? Ni ma faɗin gidan nan ne fa. Wai ya kuke irin wannan? Fito da Allah. Ke kin ga, ke na ga mai dan hankali ce wannan likitan. Da Allah ki.
Kai mu gidan mu ba dan sanda.
Ni ma faɗin ciki ne fa.
Ban taɓa ganin ka ba, ba zan fito ba.
A da Allah ki fito. To ai a cikin gidan nake. Ya za ku yi haka dan Allah? Wai me ku? Alaikum salam, ya lafiya me?
Likita ce ta ce in siyo magani.
Likita!
Na?
Ga maganin na kawo.
Ba an ji ba ka dawo.
Na siyo fa.
Na ce ka tafi an ji ba ka ba ka ganin gaban ka ne.
Ki zo da Allah fito mana.
Baka gan shi ba ka wuce na ci.
Kaga ki ka ba.
Ai ba zan fito ba.
Yanzu dan Allah ku gane ni ba.
Ba ku gane ba ba.
Yanzu dan Allah dan Allah ba za ku Salamu alaikum.
Ba za mu fito ba.
Kila ga wai dan Allah.
Allah bai ka tafi a turo mai gidan. Ka tafi za mu turo ma mai gidan.
Ba za ku fito ba kenan?
Eh.
To shikenan.
Je ma turo mai gida.
To bari an je daga ƙofar gidan.
Ciyaman din baya nan.
A'a.
In ya dawo.
Zan je ƙofar gidan sai in tsaya ba shikenan ba dai tunda ba ku yarda da ni ba. Sai ka ce sai ka
Yawa eh je ka.
Wannan irin bala'i. Kaga daga gani na kowane sai ya ce sun ga aljani.
Mu ne ka je.
To ɗan hajiya kai haƙuri.
Kai ka kai gulma ta gugun ka ce wai ina zuwa ina neman mata, me kake nufi ka faɗa?
Ni da bakina ɗan hajiya, da bakina mahasada ne, ka san kada da makiya, ni da nake na masoyinka.
Kai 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 kai.
Ni fa masoyinka ne fa ɗan hajiya. Tun da ake abin nan ka taɓa jin baki na sama da ƙasa, leban sama ya taɓa na ƙasa.
Ka tashi tsaye to.
To.
Kana yi fa ka ce wai a tsaye kake? Ni ya ka sunkuyawa, na ce ka tashi tsaye. Kake zuban bola kaka ƙare min haka fa, wa ya sa ka kai shara? Eh?
To na daina ɗan hajiya, na daina. Ai abin da kace shi za a yi ɗan hajiya.
Kai?
Ɗan hajiya mai naira, ɗan hajiya mai halin kirki.
Kake kuka, wa ya sa ka kuka?
Far mai farin alheri.
Ka Ka rufe bakinka kana kuka, kana kuka, waye ya ce kai kuka? Ni nan Bello ban sa uban kowa ya kuka ba. Ya haƙuri baba, kakka ce na maka wani abu, kakkai kuka, kai haƙuri baba, baba ka yi rawa, baba na rawa, baba na rawa, baba na rawa, baba kai ni gida, baba ka kai ni gidanmu, baba ka kai ni gidanmu, baba kai ni gidanmu.
A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Ta ki shiga, gashi na gaji wallahi, sai da muka yi fa waya da ita fa ta ce min nan ne, gani a harabar gida, gida shiru kuma. Kuma nan ne ai, tunda na ga sayin bal kuma na shigo, gaskiya dai nan ne. Sai kiran waya nake yi amma shiru, inna lillahi.
Allah da iko yake, wai na kwance ya faɗi.
Ina nan ina ta jimami, na ce gashi nan ba dai.
Amma kina da kan gado.
Kai bari, ai ba iya kwanyar bace ba. Ai ina nan ina ta tararrabi, na ce kan in shigan musu gida kuma a zo a ce na ji gida shiru kuma an ce gidan hada-hada.
Lale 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 marhaban. Lale marhaban, lale marhaban.
Kai kai kai.
Kai.
Dama ɗazu da kika ganni faraina ne a ɓace, nake neman gidan wata ƙawata. To tun da kika yi min zancen gidan hada-hada, gidan nan ya kwanta mini a rai.
Eh.
Wani saurayi na ne, ina son shi, ina kashe mishi kuɗi, shi ne fa ya ɓata mini rai. Baka ga gidana ba, mota na ma a cikin gidan na sa na kulle na haɗa. Shi ne fa yanzu da na ja ka yanzu nan zuwa ne a bani mafaka in samu in huta kawai.
Ayin dai mafaka ce albishirinki. Mafaka kin samu. Yanzu kin san dai abin da za a yi, yan gidan ne duk ba sa ni ma kin ga yanzu shigowar kenan.
Haka nake so. Na gani ina harabar gida.
Gaba ɗaya zama ni ma ina ta haɗo kuɗi ne da sauransu na adashen da na kafa nake gaya miki, ni ma ƴan ɗaukan magana da ba ji nake yi ba.
Gaskiya ne. To ai dole.
To yanzu dai yanzu zo mu zauna mu ɗan wannan dai kafin su daddawo, in Allah ya kai mu zuwa safiya sai in sanar da jama'a in ce to baƙuwa ta zo sabuwa ta ɓangare na.
To shi kenan, hakan yayi ai. Gani na shigo gidan hada-hada.
Ai ba matsala.
Dole a yi da ni.
Zo mu je.
To mu ƙarasa.
Eh gaskiya anya ka faɗa ko yarinyar ne ya zo ya ban matsala a cikin gidan nan. Amma bari in fara kirawo ciyaman tukunna gaskiya, saboda na san akwai ɗan munafurci munafurci a cikin gidan nan yanzun nan sai ya zo a haɗa min koko da giya. Alhaji ya ce in yi cikin checking out. Hello ciyaman, ranka ya daɗe, ina kwana? An tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Dala Alhaji ina son ganin ka nan da minti ɗaya. Ala ƙara ƙira ciyaman. Gwara ta hau jirgi ta ce ala ƙara ƙira, ina jiran ka ranka ya daɗe.
A kilina gani kana ta faman kira.
Wallahi Alhaji nake gaya maka Alhaji. Nake ce maka ƙaruwa ce ta zo mana.
Haka.
Wata baiwar Allah ce dai a can cikin wajen zaman mu na shaƙatawa.
Eh.
Sai Allah sai ya haɗa mu da ita. Yarinyar nake gaya maka daga gani ita ma ba ji take yi ba.
Allah.
Sai na ga ai ta cancanta ta dace da yawwa, sai na ce to bari in ɗauko ta in kawo ta.
Ce kalar gidan hada-hada ce.
To yanzu shine na ce to zan zo in kirawo ka sai a gabatar da ita.
To ai fito da ita za a yi ko?
To shikenan.
Sai mu abin nan.
Wai na matan gidan nan ne?
Ba sai ka buɗe labulen ba. A'a.
Duk ku yo waje. Eh. Hajiya Safina. Fito mana, fito, fito, fito. Bismillah, bismillah, ƙaro gaba, ƙaro gaba. Ciyaman.
Hajiya Safi. Yau ya gari.
Ciyaman.
Lafiya lau wallahi.
Ciyaman ka ganta.
Na ganta.
Ya ka gani ciyaman?
Na ganta.
To, akwai fa ƴan kwais. Wallahi da a samu kuɗin shiga a ta ɓangaren ta.
Allah ku.
Allah. Ai ni ba na haihuwar banza. Wallahi ban taɓa haihuwa an ce Allah wa dare ba.
Sunanta Safina. Hajiya.
Hajiya Safina.
To, dama dai abin da ya kawo ni wannan gida ba wani abu ba ne, dan ni ba zama zan ba, ba kuma daɗewa zan ba. To jiya ina tafe raina a ɓace sai Allah ya haɗa ni da Anti Kilina. Sai take bani labarin wannan gida, dama raina a ɓace yake wallahi, wata 'yar damuwa ce ta same ni. To saboda haka na ce to mu zo wannan gida, to jiya Allah ya kawo mu, to yau gani a cikin wannan gida. To zancen kuɗi ko wani abu ni wannan duk ba wani abu ba ne, in dai wannan zancen ne babu matsala a gurina. Yanzu dai gani a cikin wannan gida, to ni ma sai a dama da ni.
Insha Allah kuwa.
Amma ba wani zama zan yi ba, ba wani daɗewa zan yi ba, sati ɗaya kacal ma ya ishe ni zan ƙara gaba.
Duk mu zo mu haɗu gaba ɗaya mu ci arziki a nan gidan. Mu ba arziki inda yake. Zaman duniya ne dai ba na kiyama ba. Ko ba haka ba ne ƙawaye na?
Ya.
Ai ba wani abu ba ne ba, in har na ji daɗin zaman gidan nan, zama daram wai mai ciki ta samu katifa, me nake so ba walwala ba, to in dai akwai ta a cikin gidan nan na hada-hada, to ni za a yi da ni.
Ai ko kin haɗu.
Yawwa, Alhaji yanzu kuma dabara ta rage mai shiga rijiya sai ka Wallafa abin da zaka wallafa.
Ai ni baka taɓa burge ni irin yau ba.
Allah ciyaman.
Wallahi Allah, ai irin wannan nake so a kawo a yi wadaƙa da kuɗi.
Shine.
Ni wannan nake gani ma kamar na san ta dai gashi kamar kama ko?
Allah ko lafiya.
In ma dai to ban san ta ba dai to yanzu mun haɗe kin zama ƙawata.
Ta fi suwaye.
Eh, ta fi zuwa
Masu sa mutum fureja da hawan jini.
ga su nan ai ta kawo musu gwanjan wayoyin ai ta sato ana ba su amma ba biyan ka suke ba.
Mama ba biyan buƙata. Ta fi suwaye.
To shi ke.
Kai nan sai Hausa kake ta ma mutane.
Billahi lazi sai mu da ku yanzu nan.
A'a, a'a.
Dawa ka fita ido.
Na rantse da Allah. Ya ne idan kina ganin cinta.
Ba kuwa ɗan matsa gefe sai mun ɗarka shi.
Idan kina ganin cinta da ni.
Da wata nan da Allah kar ka mun baraka.
Kai sai Hausa kake ta ma mutane.
Kaga antikilina ka fita a ido na, kar ki kai ni bango, ki fita a ido na, wallahi sai mu da ku, zo mu da ku, zo mu da ku, zo mu da ku.
Ke idan ba ku tafi da ke ba shege. Wallahi.
Ni dai wallahi kar a ɗaga mun hankali wallahi daga
Hajiya Safuna ko? Eh?
A kar ki damu, kar ki
zuwa na an fara hayaniya
A'a,
damu, kar
ana wannan abu.
haba.
ki damu, ki haƙuri kawa zuwa kawa babban kawa.
Su wannan za ki saba, dan haka suke, ai yadda kika san annabi da kafiri haka suke.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
To shi kenan ba damuwa.
Wallahi haka suke ko
Ai tun da kika zo gidan nan
Ta wuce ai.
Yanzu zan baka wani abu, ka gane
kin zo gidan tashin hankali.
to ba da eh
idan na baka wani abu in ya so daga baya ko ma dai meye ne ya faru sai na ƙara maka.
To shi kenan ba matsala.
Zan baka na taɓin gishiri ne.
ba damuwa.
Eh, kar ka damu.
Ba damuwa.
Bari in ɗauko maka.
Hajiya Safina.
Eh, ki shiga ki
Mayan.
koma ciki ko?
Oh, dai ta dai fi su da zubi na mata da ƙira kalangu wallahi ta fi su. Wannan kana kallon wacce fa inda ka san kamar an ɗaura muciya zani.
Haka take, haka take.
A'a, kwashe kwashe kawai kwashe kwara. To yanzu shine nace to zan zo in kirawo ka sai a
To ai fito da ita za a yi ko?
To shikenan.
Sai mu abin nan.
Hajiya Safina, zo mana ba haƙuri da sanyin jiki ba.
Gaskiya ne. A'a, da wata nan da Allah, da wata nan.
Allah ya
Ba damuwa hajiya.
Kar ka damu, wannan ba wani abu ba ne ni a gurina ba wani abu ba ne wannan.
A'a. Ai an zama ɗaya kuma. Ta bature we are together. All of them.
Gaskiya ne ana tare, iya wuya ana tare.
Eh, mun zama ɗaya. Ba damuwa in Allah ya yarda.
To shi kenan.
Ka amma fa kilina na ji daɗi. Ni wannan matsalar taki ce da kike ga mun jikina ya sanyi wallahi. Ba na so ta warware in dai gidan nan zaki bari.
Wallahi kar ka damu ni ina ji daɗi ai na samu guri.
Ƙwarai ma kuwa. Ai na ji
Shikenan bare
Na samu
daɗi.
mamakin ma dawo ma kin dawo.
gurin zama. Da gaske ma in dai anti tana nan ni ina ƙugunta.
Ba
Yawwa, a'a.
A in dai za a ban farin ciki ni normal ne.
Ai so.
To
ai na
Ai ni babba kawa ai inda ka san mai buɗe wallahi lazi daga haɗuwar mu haka jinin mu ya haɗu da ita inda ka san mai buɗe.
wallahi.
ji daɗi shine zaman shine ake cewa me ake cewa na ji daɗi shine.
A to. Na ji daɗi shine gari menene ne wallahi abin ne ma dai gaba ɗaya sai
Eh, to ka gani?
To shi kenan.
a hankali.
Ba damuwa Hajiya Safuna.
Ciyaman ko?
Eh, a.
Eh, to ba damuwa.
Ai da kice ciyaman ni kaɗai ne a gidan hada-hada babu wani bayani.
Yanzu ki shiga ɗaki ki je ki huta.
Ko kice ɗan alhaji ko kice
Eh,
Wallahi bacci ma nake
ciyaman.
ki je ki ƙarasa bacci ki girgije gajiya Hajiya Safina.
kuka taso ni. To shi kenan.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Shi ba ai matso ne dama. Yanzu in ba sa ba sai ya ƙyasa.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kai amma fa kilina ya burge ni wallahi. Irin wannan abu haka.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Dokar bacci kare bage da gyangyaɗi.
Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada.
To rugula customer yau baka zo ka ci doya ba lafiya me ke faruwa ne?
A san kwari rayuwa in dai ba wasu ba ne suke dan gittawa kana samun abin da zaka zame to za a ga da yawa ba ma shigowa waje.
Eh. Kuma wannan gaskiya ne. To ya aka yi?
Yanzu ka je wajen doyan ne?
Yanzu ma daga can nake nan zan je wajen wata ƙawata ne in je in karɓo sako. Ya haka?
Ba ni kuɗin cinikin doyar taka.
Kuɗin doya wani irin kuɗin doya kuma?
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutuncin.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zama mana tamkar jari amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita kawai shi kenan suke. Tsohon na gadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duk abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada.